Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 26. Washe gari da yammacin ranar Jidda da Yusra suka ɗaga zuwa Dubai don siyayyar kayan lefe. Sosai Daddy da Sabe suka saki kuɗi don a haɗo kaya masu kyau da tsada. Satin su Jidda 2 suka dawo Najeriya da tarin haɗaɗɗun kayan lefen da suka haɗa. Kaya sun yi ta ko'ina sosai. Kayan Daddy da Sabe suka yaba zaɓen su, ko Mommy sai ta jinjina irin dukiyar da aka narka a nan. Ko ita kayan sun burge ta, duk hasadar mutum ya ga kayan sai sun burge shi. Har da tukwici Daddy ya yi wa Jidda da Yusra don sun mishi yadda yake so. Har zuwa lokacin Sabir tsakanin shi da Momi gaisuwa sam ya ƙi sake mata kamar da. Don ba ƙaramin ɓata mishi rai ta yi ba akan lefen da ta haɗa wai za a kai wa bebin shi. Idan ya tuna hakan har ran shi ɓaci yake. Duk wannan kayan da aka haɗo, sai da Jidda ta karɓi kuɗi na musamman hannun Sabir ta siya wa Suhaima kayan da za ta yi amfani da su wajen biki. Komai sai da ta haɗo yanda ya kamata. Bayan kwana 2 duk 'yan uwa sun gama ganin lefe, sai zuzuta shi suke yi saboda haɗuwar shi. But idan suka tuna 'yar ƙauye za a kai wa wannan, duk sai ransu ya ɓaci, su fara jan tsaki da ƙananun maganganu. Babu mai goyon bayan Sabir akan wannan bikin sai Daddy, don ko Dr. Ahmad ɗan Fillo baya son bikin, don farin cikin Sabir kawai ya haƙura. Shi yasa Sabir da Daddy ne kawai suke hidiman su, su yi kiɗansu, su yi rawansu. Duk waɗannan tarin kayan da aka haɗa, sai da Daddy ya ƙara da wata ɗan ƙarerriyar sarƙar gwal mai matuƙar kyau da tsada ba kaɗan ba, da kuma key na mota. Dan Daddy tuni ya zubar da makaman yaƙin shi na ƙin talaka, yanzu sosai yake tsayawa sauraron talakawa masu neman taimako, yana taimaka musu, kuma hakan ba ƙaramin jin daɗi yake ba. Da kuwa daga iya fidda zakka shi kenan. Wannan abin da Daddy ya yi wa Suhaima ba ƙaramin baƙanta ran Momi ya ba, don ita ganin ta taya zai tsaya siya wa 'yar ƙauye wannan gwal ɗin mai tsada bayan waɗanda aka zaɓa mata a lefe, wanda aka zuba mata a lefe, gashi har da wani kyautar mota. Ko ina 'yar ƙauye da tuƙin mota, me za ta yi da ita? Banzatar da su za ta yi tunda bata san darajar su ba. Daddy sai da ya toshe kunnen shi, don kuwa Momi da Hajja sai mitar abin suke yi. Shi kuwa ganin farin cikin tilan ɗan shi ya fi mishi komai. Ko ranar da za a kai lefe, motoci uku Daddy ya ce za a yi na mutane, saboda baya son a haɗa su da wahala, kuma baya son a yi hatsaniya don sosai, don da ya ga gargaɗin waɗanda za su kai, waɗanda suka kasance da ƙanwar su Daddy, sai ƙannen matan shi da yaran su mata kaɗan daga ciki, sai kuma motar Suhaima wadda aka zuba kayan lefenta a ciki. Nan suka ɗauki hanyar ƙauyen su Suhaima. Sai wurin 3 na yamma suka ƙarasa, kowanne ya fito daga mota sai faman yatsuna fuska da taɓa baki suke, suna yi wa mutane kallon ɗaiɗai. Ko da suka shigo gidan su Suhaima sun sha mamakin ganin yadda gidan yake, don kuwa ya Aliyu ya kashe kuɗi sosai wajen gyara gidan, har da sabon fenti aka yi. Shi yasa ko ina yayi kyau yayi fes, ga an tsaftace gidan, sai ƙamshin turaren wuta yake yi. A nan tsakar gida suka zazzauna saman tabarma, su Anty Aliya da Baba Lantana da wasu daga cikin 'yan uwan su Suhaima sun zazzo karɓar lefen, wasu kuwa don ganin ƙwaƙwaf suka zo, don sun ji an ce ɗan mai kuɗi Suhaima za ta aura. Suna son tabbatarwa, ai kuwa da ganin irin motocin da suka zo ciki sun tabbatar da gaskiyar zancen. Babu wanda ya gigin shiga toilet, sai alwala da suka yi, suna tsoron kada su shiga su ga abin da zai sanya su amai. Daidai da ruwan alwala da bottle na faro suka dinga yi saboda tsantsanin ruwan suke yi. Jidda ranta ya ɓaci sosai da wannan wulaƙancin da 'yan uwanta suka yi, don an zuba musu ruwa a butoci suka ƙi amfani da su, suka ɗauko bottle na faro. Kasa magana ta yi don tsabar takaici, yayin da mutane suka saki baki da hanci suna kallon wannan sabon salon nasu. A wurin sallah ne kawai ba su da yanda za su yi suka yi akan tabarma da aka shimfiɗa musu. Bayan sun idar aka sake gaisawa, sannan aka fara fito musu da abinci zuwa drinks da ruwa na bottles. Sun yi mamaki na ganin irin abincin da suka gabatar musu da shi, don ba su yi zaton samun hakan ba. Ba su san wannan duk aikin Jidda ba ne, don kuwa Ba ta son 'yan uwanta su zo su raina mata Suhaima. Sun ci abinci, bayan sun kammala aka gabatar da kayan lefe da key na mota, sai kuma kuɗin da aka ɗora wa saman kayan har miliyan 1. Sakin baki hanci suka yi 'yan ƙauye don ganin irin wannan abin da basu taɓa tsammani ba za su gan shi da ido ba. Nan kowa ya fara kokwanton cikin zuciyar shi, anya ba sai da Suhaima su Aliyu suka yi ba? Yo banda hakan ina za a bayar da irin wannan kayan lefen haka har da kuɗin, har da makullin mota da miliyan 1 a kai? Kada ku damu, wannan ba wani babban abu bane a wurinmu don mun bayar da wannan 'yan kayan, don haka ku daina mamaki, ko don na san dole ku yi mamaki don ido bai taɓa ganin irin kayan ba. Cewar Anty Fadila, ƙanwar su Dadi, tana wani yatsuna fuska banda kallon raini da take bin su da shi. Don 'yar gaban goshin Dr. Farida ce, tana taya mata wannan baƙin cikin ita ma. Haba Anty Fadila, don Allah ki daina irin wannan maganganun, babu daɗi. Cewar Jidda tana turo baki. Wata uwar harara Anty Fadila ta aika wa Jidda kafin ta ce, dama ina za ki ga rashin dacewar haka bayan an shanye mana ke da Sabir har da Yaya Hussein? Idan ban da ƙaddara ina mu ina neman aure irin wannan wurin? Ta ƙarasa magana tana jan tsaki. Cikin rashin kunyar Jidda ta ce, Allah anti, kika sake magana sai na gaya wa Daddy, tunda har kin mance abin da Daddy ya faɗa miki kafin ku taho. Wata harara ta sake zabga mata tamkar idanuwanta ya faɗo, amma bata sake magana ba don ta san sarai halin Jidda, tsaf za ta faɗa wa Daddy, kuma ta san tsaf zai ci mata mutunci. Sai bayan la'asar da suka yi sallah suka taho da tarin kayan snacks da drinks ɗin da Jidda ta bayar aka yi. Sai kuwa cikin kuɗin da suka kawo aka ba su tukuici 500,000. A wulaƙance suka karɓa kuɗin, babu sallamar arziki suka tafi. Sai bayan tafiyar su ne aka saki jiki ana kallon lefen, akwatuna har 15, kowacce cike da kaya danƙam, da ƙyar bag ake zuge zip saboda cikar kayan. Duk ƙwaƙwafin mutum dai ya haƙura da ganin kayan. Ƙarshe bayan an gama gani, Anty Aliya suka tattara su aka zuba su cikin ɗakin Suhaima. Daman Suhaima ba ta gidan, tana can gidan Baba Lantana ita da wasu ƙawayenta biyu waɗanda suke shiri da su. Sai dare Suhaima ta dawo gida, kasa kallon kayan ta yi saboda kunya, sai da Anty Aliya ta dinga fito mata da su tana gani. A haka shi ma ya Aliyu ya tarar da su, ya ɗan kalla sama-sama kafin ya ce, "Masha Allah, ƙanwar tawa ta yi goshi, sai dai gaskiya kayan sun yi yawa sosai wallahi." Gaskiya kam sun yi kyau, sai dai yawan su mu muke ganin haka, amma su ba wani abun ne, rabonta ne. Cewa Anty Aliya kenan tana buɗe bag ɗin da aka zuba sarƙoƙi, sannan ta ɗora da cewa, yanzu ya zamu da motar ta? Sai lokacin Suhaima ta san har da mota, haka ma ya Aliyu. Tabɗijan, har mota fa kika ce Aliya? Ƙwarai kuwa, baka ganta a waje ba? Na mota na ɗauka ko lalace musu ta yi. A'a, ta Suhaima ce. Yanzu da za a yi, idan Sabir ya zo sai ya tafi da ita ya ajiye mata a can gidan nashi, ko kuwa Jidda ta tarar mata da ita ta ajiye. Haka za a yi kuwa, don shi ne mafita, nan ba wajen zamanta ba ne. Suhaima tana jin su duk wannan tattaunawa da suke ba ta ce komai ba, ta zuga tagumi. Bayan sai Aliyu sun fita daga ɗakin, har ya Aliyu yana tsokanar ta, ke fa yanzu Suhaima kin zama matar manya ko? Murmushi kawai ta yi, ta turo mishi baki. Dariya yayi ya fice abin shi, shi da Anty Aliya na taya shi. Suna fita wayar Suhaima ta ɗauki ƙara, ganin Sabir ne ya sanya ta ɗauka haɗe da ya sallama. Lumshe ido ya yi kafin ya buɗe su yana amsa sallamar ta. Throughout yau bai ji wannan muryar tata ba. Amaryata, kin sha ƙamshi, na yi missing naki fa baby, yaushe zan zo? Ɗan murmushi ta saki mai ɗan sauti sannan ta ce, sai nan da 4 weeks za ka zo. Ɗan zaro ido ya kamar tana ganin shi ya ce, wash Allah na, ki ce baby sai dai ki zo dubiya ta asibiti, don na san sai doctor ya kwantar da ni. Dariya ta ƙyalƙyale da ita tana cewa, haba lallai da ka cika rago kuwa. Ta sigar tsokana ta faɗa, baby ni ne ragon ko? Tab yarinya, zaki bayani ne idan na riƙe ki a hannuna a time ɗin ne zaki fahimci irin jarumtata. Gaban Suhaima ne ɗan faɗi har ta kasa magana, duk da bata fahimci maganar tashi sosai ba. Jin ta yi shiru ya sanya shi murmushi, ya basar da zancen da cewa, baby kaya sun yi miki kuwa? La, sun yi kyau sosai, sai dai Sabir gaskiya sun yi yawa. Bayan haka har da mota fa, sai ka ce wadda za a siyar. Dariya ya ɗan yi jin yadda ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Baby na kenan, to ai motar ba ni na baki ba, daddy na ne ya baki, kuma zancen yawan kaya ki daina zancen su don kin cancanci fiye da haka. Ina godiya sosai, a miƙa min godiya ta wajen daddy. To baby, yanzu meye tsare-tsaren biki ne?
Me kuke son yi? Don ina son zan zo ni da friend nawa Musaddiq. Daman kana da aboki ne? Baby, ina da aboki mana, amma duk cikinsu daga ɗaya guda ɗaya ne amini na da shi, wato Musaddiq, sai dai shi miskili ne na ajin ƙarshe, shi yasa ba san shi ba. Ayya, amma wannan kafin ya samu macen aure zai sha wahala. Baby, ai yana da aure, matar shi Mufida da yaran shi twins, sai dai yana riƙon ɗiyar yayan shi wadda ya rasu. Nan Sabir ya bata ɗan labarin shi a taƙaice. Sosai Suhaima ta matuƙar tausaya musu jin irin gwagwarmayar da Musaddiq ya sha a cikin rayuwar shi. Allah ya ji kan Abubakar Sadiq. Amin ya rabbi. Baby, yanzu ki je ki kwanta, dare yayi, ranar Friday ko Saturday zan shigo. Okay, Allah ya kawo ka lafiya. Amin baby na, ki yi bacci mai daɗi da sweet dream ɗina a ciki. Ɗan murmushi kawai ta yi, nan suka yi sallama abin zuciya kowanne cikin farin ciki. Bayan kwana 2 da kawo lefe, Jidda ta zo ta ɗauki Suhaima don kai ta ɗinkin kaya. Kaya da ɗan yawa ta zazzaɓo cikin kayan lefe, ta haɗa da wanda za ta yi amfani da su ranar bikin, sannan ta haɗa da wanda ya Aliyu da Anty Aliya suka yi mata. Wajen tailor ɗin Jidda suka mai kayan, suka zaɓi irin style ɗin da suke so. Suka ba shi kuɗi ba na wasa ba, nan take Jidda ta biya su ko ragi babu, don tana son su cika mata alƙawari, don nan da 2 weeks za ta dawo ta karɓe su duka. Duk wannan kuɗin ɗinkin a wajen Sabir Jidda ta karɓo, sannan suka zarce zuwa gidan Jidda. Yini Suhaima ta yi a can, sai yamma direban Jidda ya dawo da ita gida. Motar Suhaima kuwa tana gidan Jidda a ajiye ta, don washe gari ya Aliyu ya faɗa mata a waya, ta turo direba ya ɗauke ta ya hau taxi drop har ƙofar gida, sana ya ɗau motan ya tafi. Sai shirye-shiryen biki ake ta ko'ina, duk da family ɗin ɗan Fillo ba sa maraba da shigowar Suhaima cikinsu, hakan bai hana su shirya biki fiye da na kowanne ɗa a gida. Har dinner suka shirya ta family da suke yi, har da yin ankon su kamar irin gasken nan. Haka ta ɓangaren Suhaima ma sosai ya Aliyu da Anty Aliya suka dage wajen shirya bikin nasu daidai gwargwadon iyawarsu. Duk da sun gama tsara event ɗin da za su yi, dinner, walima, sai kuma dinner ɗin family ɗin su Sabir wanda za su yi ranar da aka kawo amarya. After 2 weeks, duk wasu shirye-shirye na biki kusan an gama kammala komai, sai jiran ranar lokaci wanda ya kama nan da next week za su fara shagalin biki. Amarya Suhaima kuwa ta ƙara wani irin kyau da cika a jikinta, duk wani gyara na saman fata da ciki na ƴa mace aka yi, amma masu kyau da inganci ake amfani da su. Har an je an yi mata jeren kayanta a gidan Sabir. Sosai ya Aliyu ya yi mata ƙoƙarin siya mata kayan ɗaki zuwa na kicin na zamani, don Anty Aliya da Jidda sai Suhaima suka tafi zuwa kasuwa suka siyo duk abin da ya dace. Suhaima ce gaban dressing mirror tana taje dogon gashin kanta. Bayan ta gama tajewa ne ta ɗaure shi da ribbon, sannan ta miƙe ta zura wata black gown mai touch ɗin red a jiki. Sai ta yi rolling kanta da veil ɗin gown ɗin black shi ma. Nan 'yar beautiful face nata ya fito gwanin sha'awa, ga ta dama abinka da fari cikin baƙin abu. Bata yi wani makeup sosai ba, simple makeup ta yi daga powder sai red ɗin jan-baki da ta sanya, ta taje kwantaccen gashin giranta. Sannan kawai ta fesa turare kala-kala a jikinta masu sauƙin ƙanshi. Black flat shoe ta ɗauka ta sanya a ƙafarta. Gama sanya takalmin kenan ta ji wayar tana ringing. Ɗauka ta yi tare da yin picking, cikin sanyin murya ta ce, "Hello, hi, matata, kina ina? Gashi na ƙaraso." Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Gani nan zuwa, kana ina?" Sai da ya lumshe ido kafin ya ce, "Baby, ina zaune cikin mota a ƙofar gida." "Okay, gani nan zuwa." Tana gama faɗin haka ta kwashe wayar, sannan ta fito zuwa tsakar gidan. Anty Aliya ce tana zaune sai faman shirya Amir ta yi, wanda ta yi mishi wanka yanzu. Kallonta ta yi, fuskar ta ɗauke da smile, ta ce, "Amarya ta sha ƙanshi, hala ango ya ƙaraso." "Eh Anty Aliya, ya ƙaraso." "Na ga alama a irin wannan kyau haka, kada ki ruɗa mana ɗa ya kasa kai kanshi gida." Cike da zolaya Anty Aliya ta ce. Sukke kai Suhaima ta yi cikin jin kunya ta ce, "Kai anty, gaskiya ne ai, ki tafi kin bar shi a waje shi kaɗai." Tashi tsaye ta yi ta nufi ƙofar fita a gidan cikin tafiyar ta na natsuwa. Anty Aliya ta bi ta da kallo don kwalliyar nata ya burge ta.
Tana fita suka yi four eyes da Sabir, wanda yake tsaye ya jingina bayan shi da mota, ya haɗa hannun shi saman ƙirji shi, ya zuba ƙofar fitowa ido, yana kallon ta inda baby za ta fito. Ajiyar zuciya ya sauke, wanda Musaddiq da yake kusa da shi sai da ya ji shi har ya ɗago daga danne-dannen phone da yake yi yana chatting da Mufida. Ya kalli Sabir, sannan ya kalli inda yake kallo. Ko ba faɗa mishi ba ya san wannan ce Suhaima, amma ya yi mamakin yadda sam ba ta yi kama da 'yan ƙauye ba. Anya ba zuwa ta yi family ɗin 'yan uwanta hutu ba? Sai dai kuma da ganin ta ƙaramar yarinya ce sosai, dan ba ta fi 17 zuwa 18 ba. Da ɗaga kafaɗan shi yayi alaman ba damuwar shi bane na sanin ta ko ita wace ce, don haka sai kawai ya ci gaba da abin da yake yi. To masu mu, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni a Hanifa nake cewa mu ne lafiya.